Meeting ne a wajen ku? Babu wani wanda yake da permanent hall sai dai na makaranta, amma suna da inda suke haɗuwa. Idan akwai wannan, to dan Allah me maslahan da za a duba? Duk maslahan hayagagan da za a yi, a yi hayagagan malam na kan limancinsa, ya gwada ba a mutunta shi ba, yana kan limancinsa, ya gwada cewa sunnan ita ce a gabansa na ƙoƙarin da ya shikenan. Duk abin da za a yi, kana kan limancinka, baka sauka ba. Wannan shine. Amma nan ƙofar ƙofa ce wagegiya wacce a yau mafsadanta tafi maslahanta yawa, mafsadanta tafi maslahanta yawa. Allah ya sawaki. Saboda haka Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a a lokacin da kawai zai ɗaga yatsa yadda malamai suka yi, su ce me? Ya ce kawai haza khalqullahi, a sake shi ya tafi. Ya ce a'a, alqur'anu za ka maka qur'ani, ya ce ka ce wannan haza khalqullah kana nufin qur'ani. Sai malamai suka dinga tauriya, sai su ce mene? Haza suna nufin yatsan su, sai su ce khalqullah, sai a sake ka tafi. Shi da ya zo ya ce ba zai ce haka ba, saboda in yayi haka mutane da yawa za su bata. Yau ka kimanta limamin ATBU a yau da ya bar wannan limanci, mutum nawa wanda suke dan fahimta, wanda kuma za a koma yanzu kuma addinin Shehu da a tallata musu su je? Ko mutum ɗaya ne a ganin idanunka kake toshewa, yafi alkhairi akan tafiyarka, in dai sunnan ake so a yi wa aiki, in dai addinin ake so a yi wa aiki. Allah, wannan kuskure ne, wannan ba maslaha ba ne, wannan ba maslaha bace. Ku duba maslahan sunna, ku duba tafiyar sunna fiye da maslahar ku. Ko za a bata maka rai, ko za a ci mutuncinka, ko za a zage ka, ko za a maka koma menene, ka zauna, maslahar sunna ta kai ka zuwa ka tutun nasira. Wannan su ne malaman sunna. Wama baddalu tabdila. Mu fa iya wa'azin ne, ka ce baka son kishi yanda zai zo wace kusa da kai a iya wa'azi. To su sahabbai makami suka ɗauka su tafi, ba za su dawo ba. Yau inda ɗaukan makami ake, ashe guduwa za mu yi kenan. A alamu na gwada cewa duk wanda bai tsaya ya iya tsayuwa da bakinsa ba, zai iya tsayuwa da makami. Wanda bai iya tsayuwa ya kalubalanci ɗan ɗariƙa akan aƙidarsa ba, saboda ya matso kusa da shi, zai iya mana zama kwamanda in an ci hayya alal jihad? Shika-shikan jihadi ta cika, zai iya jagorancinta? Ya jama'a, wallahi wannan mas'alar ba mas'alar yadda kuke kallanta ba ne. Wannan mafsadan da yake cikin wannan barnan yana da yawan gaske. Saboda ni dai ban kalli wata maslaha ba, ba wata maslaha a cikin wannan. Malam ya tattara ya koma kan aikinsa. Yawa, har abada, har abada dan boko wai ya mutunta ka a matsayinka na malamin addini har fiye da yadda kake gani, a'a. Dama abin da ya kai ka wajen aiki wa sunna ne. Maganan ka yi mutunci 500 bisa 500 a wajen dan boko, alhalin yana ganin kai mai addini ne, wannan kuma yaudara ce. Kama daina ɗaukan wannan, idan shi dan boko ba kauye yake ɗaukan ka duk turancinka. Wannan zai fito maka fili. Dan boko duk yanda ka kai da bokon ka, in ka je kai karatun addinin ka ka dawo, duk yadda kake jin turancin ka, yana kallo a matsayin in yayi ritaya ya zo ya dawo, a matsayin bawansa kake. Sadaka duk mai neman yanci irin wannan, dama irin wannan sabgan bai kamata ya shiga ba. To lokacin da ka shiga kuma ka samu matsala, to ka ɗauke ta a yadda take. Wannan jimla ce itiradiyya. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, gwagwarmayan Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, ko a mutu ne ko a yi rai.